وعلى آله وأصحابه والتابعين. A shugabanni da girma His Excellency Deputy Governor Alhaji Idi Barde Gubana, mai martaba Sarkin Fune da bakinsa waɗanda muke tare da su, shugabanni, sarakuna da sauran jagorori, kowanne da girmansa da matsayinsa, a sauran almajirai iri na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka ba ƙaramin abin farin ciki ba ne a munasaba irin wannan munasaban taruwa domin a ganin zuciyar al'umma. Ɗan adam a cikin jikinsa babu abin da yake, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Inna fil jasadi mudghatan, idza salahat salaha al-jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu, ala wa hiya al-qalbu." Zuciya ita ce gaba a cikin jiki wacce lafiyar ta lafiyar jiki, cutar da cutar jiki. Masallaci a cikin ginin al'umma shine zuciyar al'umma. Masallaci jami'a wanda yake tara al'umma shine zuciyar wannan al'umma. Mun gode wa Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan munasaba na buɗe wannan masallaci daga cikin masallatan da Allah subhanahu wataala ya baiwa mai girma deputy governor ikon assasa su. Allah subhanahu wataala ya bashi ikon gina wasu 50 sau 50 a gaba. Allah kuma ya karɓa, Allah ya karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka wakala ina maka bushara, ya ce ba wai masallaci sai ka gina shi guda biyu ba, ya ce ko da kamar hasu qabati, wato dan irin wajen da malamai suka ce ana nuni ne zuwa, ya ce au asghara, wato ana nuni ne zuwa ga kankantan abin da zaka gina na masallaci ka sami irin wannan babban rabon. Ya ce ko da ɗan irin wajen da tantabara take ɗan tsuntsu yake ɗan kwanci ne a ciki, yake ɗan yin kwansa, to ko ɗan kamar nan ne Allah ya baka iko ka yi, to wannan Allah subhanahu wataala in ka dace da karɓa daga wajen Allah subhanahu wataala, yana daga cikin irin waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wataala yake cewa idan mutum ya rasu babu abin da yake ci gaba da bibiyansa a cikin ayyukansa sai irin waɗannan. Allah subhanahu wataala ya saka wa mai girma deputy governor da alkhairi a wannan jihadi. Amma ina so in tuna mana, ginin masallaci ba wannan garun ba ne. Ginin masallaci mu ne, mu ne, wato masallata. Yaya muka yi mu'amala da ginin? Mafi sauƙin abin da ke cikin masallaci shine wannan ginin na bulo. Abin da ya rage kuma, ya muka yi ƙoƙarin sanya wannan wajen ya zama gado daga masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya assasa, ya zama waje na haɗin kan al'umman musulmi, waje na kusantar da al'umman musulmi da junansu da ƙara ƙarfafa zumuncinsu, waje na raya zikiri. Fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar. Abin da ake nema kenan, a raya masallaci da waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya umarnin raya masallaci da shi: yawan sallah, yawan zikirin Allah, yawan karatun Alƙur'ani, sada zumunci, aikata alkhairi. Masallaci a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sunan shi jami'u, amma daga baya an ƙara ta'i a gaba ne, an ƙara ta'i a gaba sai aka sami university. Wato shine jami'u, shine jami'atu, shine matattara wajen ibada, wajen dukkan alkhairi in ka so ka faɗa, kuma a lokaci ɗaya shine university. Shi yasa zaka samu farkon jami'o'i da aka taɓa assasawa a tarihin ɗan adam gaba ɗaya masallatai ne. Masallacin Azhar da masallacin Zaituna da masallacin Qarawiyyin su ne farkon jami'o'i. Saboda haka ba wani bako ba ne, ba abin mamaki ba ne idan wannan masallacin a yau ya juye a gobe ya zama makarantar da muke fatan ta zama jami'a. Ba dama a haka aka assasa masallaci a tarihin musulunci, a tarihin addinin musulunci, a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Babu lokaci, na ga Shek yana ta mun ishara, kuma saboda yanayin lokacin ne, lokaci yana da ƙahariya irin tasa, bayan da za a yi da shi za mu haƙura haka nan. Amma ina fata mu sami lokaci in Allah ya yarda mu faɗaɗa magana akan ya ya kamata mu mu'amala da masallatanmu. Ina fatan a dawowanmu zuwa ga wannan masallacin ya zama mun dawo don halartar wata daura ce da za a shirya wa matasa na ilmantarwa, a shirya masu karatuttuka, a ɗauki littafan addini mabambanta su karance su a ƙaramin lokaci, a ba su certificate. Ƙila mu zo taya murnan wannan ba da certificate. Gashi kuma dama na ga tare da mu akwai ɗaya daga cikin waɗanda ƙasa take alfahari da su a ilimi da ilmantarwa a wannan lokacin, kuma ɗaya daga cikin ƴaƴayenku, Dr. Muhammad Sani Idris. Idan aka sa irin su a gaba cikin irin wannan aikin, to ba abin da zai gagara. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ah, alhamdulillah. To, Profesa ya ɗauko bayani, sai dai kash, lokaci. Dan alwaktu ka saifi wa in lam taqta'hu yaqta'uka, haka Laraba suke cewa, lokaci kaman takobi ne, in baka yanke shi ba zai yanke ka. To, ga liman ya iso. Yanzu abin da za mu yi, sai liman ya hau mumbari bayan an kira sallah, mu ji wani tsaraba zai ba mu ko kuma wani sako zai aika wa duniyar musulunci. Za a ragu ana.